Muna littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sabansa da masu suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin mu na littafi na biyar, yayin da littafin da ya gabata, littafi na huɗu, mun dakata ne daidai inda bai ma san kallo na ba kenan. Ban ma damu dan hakan ba, na ce mishi ina kwana. Ya dan kalle ni ta gefen ido ya ce, da ni kike? Ashe kin iya gaisuwa Muna. Ne mishi shiru zuciyata ina faɗin to yau ma ka ci albarkacin auren da ke tsakanin mu ne. Baccin haka ma ni har abada ma ba zan iya gaishe ka ba. Bai amsa gaisuwar tawa ba kuma bai sake ce min komai ba. Na daure na ce mishi akwai kayan da zan haɗa maka kalace. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce ki shiga kicin zaki ga komai da komai. A littafin da ya gabata ma saurare auren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Na miƙe na sauka ƙasan na shiga kicin ɗin. Da farko dai tsaye ne ina tantance yanayin shi. Deep freezer guda biyu ce, ɗaya babu komai sai ƙyararrun kaji da kifi da kuma naman sa ko rago dai da angon komai da komai dai an haɗa. Ɗayar kuma kayan miya ne da dangin kayan haɗin abinci, sai kuma wani shirgegen firij ƙato. Ina buɗe shi na yi baya-baya ganin yadda aka cika shi da ababen ci da na sha da dangin lemu kala-kala. Na mayar na kulle, na je na kunna gas na tafaso ruwan zafi na mai citta da kanumfari na juye a flask. Sannan na ɗauko ƙoda na yi mata haɗin kebab. Na fere dankalin turawa da plantain na soya su. Na feshe ƙwai guda shida na yi omelette wanda ake sa madara ta ruwa sai ɗan gishiri tana ɗan sanya ta, na ɗan sanya ta kaɗan. Awa 1.5 na kwashe a kicin ɗin na kama haɗa komai da komai na gama haɗa kayan kalaci. Na zuba Muhammad komai a plate har da ma ƙoda. Na rufe da wani plate ɗin, sannan ni ma na yi ma kaina na yadda na mishi na haɗa nawa. Na ɗora a tire da cups ɗin shan tea da kayan haɗin tea ɗin na fito falon sama. Yana nan yadda na bar shi ɗazun. Na ajiye kan stool ɗin da ke tsakiyar falon. Na juya na koma kicin na ɗauko flask ɗin ruwan zafi. Na haɗa mana tea kakkaura na ajiye masa kan kafet. Nashi kuma na tura mishi a gaba. Ina faɗin ga halace nan. Ya tashi zaune ya janyo stool ɗin yana buɗe plate ɗin, sannan ya kalle ni ya ce, ke dai kam kin ji daɗi, amfanin girki babu abun da baki iya ba ko a fannin sa ko? Wani lokacin ma kikan ɗan birge ni ta wannan fannin. Ban ce mishi komai ba, na soma cin kalace na nima ina kallon labaran da yake kallo a TV. Bayan lokaci kaɗan ya gama na kwashe kayan na kai kicin, daga nan na gyara shi. Gidan ma na gyara inda yake da buƙatar gyara, na koma ɗakina na yi zama na kafin nan a jima ina ɗora mana abincin rana. Dan na san kalacin da muka ci zai kai mu ma har bayan azahar. Sannan kuma bana buƙatar zama inda Ahmad ɗin yake. Don haka na gwammace ma in dawo ɗakina in yi zama na ni kaɗai kawai. Kwana na 5 a garin Abuja kenan. Zaman kam kwata-kwata ma baya yi min daɗi dan a gida bana rasa abokin da zan yi fira da shi. Saɓanin nan daga ni sai Hamad kawai. Shi kuwa kowa ma ya san babu wannan zancen hirar arziki tsakaninmu. Kullum dai gashi yake gani yake yi wuni, gashi dai yana wuni a gida, ko masallaci ma zai je baya daɗewa zai dawo. Kana kuma ban ga ma yana zuwa aiki ba. Takamaimai ma ni ban san ma wani irin aiki yake ba. In yana falo to ni ina ɗakina ko kicin. In kuma yana ɗakin shine zaka same ni a falo na sama ko na ƙasa ina kallo. Na tambaye shi in dinga ya rinƙa ba Shegun abinci? Ya ce a'a, shi ke neman abincin da zai ci da kanshi. Jin hakan na yi mishi shiru na rinƙa ba Shegun abinci a ɓoye bai sani ba. Shegun yana jin daɗin haka don wata girmamawa ta daban yake bani. In ina son wani abu shi nakan aika ya sayo mini ko kuma ya aika a samo mini. Kashe gari ranar Asabar bayan na gama gyaran gidan ina zaune a falon ƙasa ina kallo na ga Hamad ya fito cikin wasu suit navy blue. Kayan sun yi mishi masifar kyau dan ni da farko ma ban gane shi ne ba saboda sai ya yi mini kama ma da Larabawan Saudiya. Na shafa'a ma wajen kallon shi ya rabka mun harara ya ce to kallon na nawa ne kuma? Ni kada ki lashe min kurwa. Haushi da kunya suka kama ni. Na saukar da idonsa ƙasa ya ƙaraso inda nake zaune ya zauna ɗayan kujeran yana kallo na. Ya ce to ni na yi harama zan koma bakin aikina. Dama don zuwan ki na Dama don zuwan ki ne na dawo na kuma dan na ɗan taya ki kwanaki don kar a ce ni na bar ki ke ɗaya gida. Ina zaton zuwa yanzu ma dai kin ɗan saba da gida ko? Ya miƙa min wani rafar 1,000 sabbi fal, 100,000 kenan. Ya ce ga waɗannan ki cefane sannan kuma ranar Monday ki je ki buɗe account a ɗaya daga cikin bankunan nan namu. Ke ki buɗe ma a Zenith Bank kawai.
In kin buɗe ki aika min da lambar account ɗin ta wannan lambar, ga ta nan na rubuta miki ita a paper. In kina da buƙatar kira ma ta nan za ki kira ni, ki amshi kuɗin mana. Kin tsaya kina wani kallo na ina miki magana. Na miƙa hannuna hannu bibbiyu na ajiye akan kujera. Na yi ƙarfin halin cewa to ni ai ban gane ma bayanin naka ba. Dama ba a nan garin kake aiki ba? Ya yi ɗan murmushi ya ce zan gaya miki saboda kina da haƙƙin sani. Ba a nan garin nake aiki ba, asali ma ba a nan ƙasar nake yi ba, ni pilot ne, matuƙin jirgin sama, amma ba na nan ba, a can America nake aiki na. In na tafi nakan yi sati 2 zuwa 3 sannan in dawo gida in yi koda kwana 4 ne zuwa sati in koma. Kin fahimce ni dai ko? Dan ba zan sake shaida miki ma abin da ya shafe ni ba. Na ce yanzu kana gaya mun in ka tafi kenan za ka yi waɗannan satuttukan a can? Shine kake faɗa mini ba za ka tafi da ni ba? Ni ɗaya zan zauna a gidan nan kenan ko me kake nufi? Baccin ban san kowa a garin nan ba. Da haka mana ka bar ni mana in koma Kaduna kawai, sai dai ka dawo ka je ka ɗauko ni. In ka dawo sai ka taho da ni. Ya ce ina jin ba wai wani zai cinye ki a gidan nan ba, don haka ba za ki je ko ina ba. Kina ɓata mini lokaci. Ni sai na dawo. Ya miƙe ya nufi ƙofa da jakar kayan shi a hannu. Na bi shi da kallo, ji nake kamar ma in sanya ihu. Gab ƙofa ya tsaya ya juya yana kallo na, sai ce zo nan Muna. Na miƙe jikina a sanye na isa inda yake, ya matso dab da ni ya ce harkar jirgin sama tana da haɗari, tana iya yiwuwa ma ba zan dawo ba. Don haka sai ya sanya hannuwa ya riƙo nawa yana faɗin ki yi mini addu'a Muna. Hawaye ne na ji sun cika mini ido, ba wai na tausayin shi ba ne, takaicin shi ne ya kama ni. Takaicin shi ne ya kama ni. Ne mishi shiru kawai, ya sake ni na faɗin sai na dawo. Ya fice ba tare da ya ƙara ce min komai ba. Na koma na zauna ina tunanin yadda zan yi na kwana ni ɗaya a wannan gida, daga ni sai Shegun. Wani tsoron ya sake kuma kama ni da na yi tunanin wuni ma ni ta yaya zan iya yin sa in ba ina kallon TV ba. Allah ma ya taimake ni tunda na zo ban kalli an ɗauke wuta ba, ko an ɗauke ma akwai ƙaton janareto a gidan wanda yake tashi da kanshi. To kuma ai ma ba zan ji daɗin zama ba. Ko banza ma dai gara ma ina jin numfashin wani a kusa da ni. Ina ganin giccin Hamad. Na yi sauri na miƙe na fito waje. Daidai lokacin da Hamad ɗin ke yi ribas na sha gaban motar na tsaya muna kallon juna. Ganin ya tsayar da motar ya sa na je wajen ƙofar na tsaya. Ya buɗe ce, ke wai ba kya da hankali ne? Za ki zo ki tsaya mini a gaban mota? Na kalli Shegun da ke tsaye jikin gate yana jiran Hamad ya fito ya rufe ƙofar. Na maraice da fuska na ce tsoron zama nake ji ni ɗaya. Ya yi murmushin takaici ya ce to ya kike so a yi yanzu? Ni dai dole dai in tafi kuma ba zan bar ki ki je ki Kaduna ba. Na ɗan yi shiru na ce to ka tafi da ni mana can. In tafi da ke can Muna? Ya ce cikin mamakin abin da na ce. Je ki man, zan tafi da ke ɗin. Kina nufin a yau za a yi miki passport ɗin da visa da komai da komai sai ki tashi ki tafi? Na yi shiru dan ma san ma ban san ana yin su ba. Ganin na yi shiru yasa ya ce koma gida kawai, ki yi haƙurin zama a hakan za ki saba kin ji? Takaici ya sake kama ni. Maimakon ya ɗan lallashe ni wai shi ba matsalar shi ba ce. Sai kawai na juya na koma cikin gida ba tare da na sake yarda na kalli motar ba ma. Shi kuma ya ja motar shi ya fice. Lallai Muhammad wata kan ma baya son ma ko baya ma jin tausayi na. Zan ko bashi mamaki, ba zan sake nuna mishi ma ina jin tsoro ba, ba kuma zan neme shi a waya ba kamar yadda ma yake nufi. Ba zan taɓa neman shi ba. Kwana 3 kenan da tafiyar Hamad. Cikin kwanakin kam na wahala da zaman kaɗaici da tsoro, amma yanzu na ɗan saba kaɗan kaɗan. Lokaci ma Shegun ma na ɗan leƙowa yana tambaya na babu wani abu ko, in ce mishi a'a. Don haka yau ina zaune wajen 11 na safe na ji ina ra'ayin zuwa salon. Na fita na je na tambayi Shegun ko akwai salon a nan kusa, ya ce akwai amma sai can farkon shigowa unguwar. Na koma ciki na sanyo hijab na ɗauko jaka na ce mishi ya kulle gidan ya zo mu je raka ni. A kafa muka taka muna tafiya ina yi mishi tambaya akan yanayin garin da unguwar, yana bani amsa har muka isa salon ɗin. Na kalle shi na ce yana iya komawa, na gane hanyar, zan iya komawa da kaina. Yayi dariya yana ɗan sosa kai. Na ce ko akwai wani abu ne Shegun? Ya ce eh, oga ya ce in kula da ke kada ma in bari wani ya same ki. Wani abu ya same ki. Na yi murmushi na ce to na gode, amma ni na ce ka tafi babu wani abun da zai same ni. Ya shiga bani haƙuri shi dai in rufa mishi asiri in ƙyale shi ya yi jira na. Na ce to ka yi jira na Shegun, bari in shiga. Na shiga shi kuma ya samu waje ya zauna. Allah ya taimaka ma babu jama'a ciki. Kuma akwai ɗaya ɗan kayan aiki da kuma ma'aikata da yawa. Wanke kaina kawai na yi na aka yi mini steam.
Ƙarfe 2 aka gama na fito, har lokacin Shegun na nan zaune na jira na. Na ce to na gama mu tafi. Gab da za mu shiga gida na ji ana mana sallama. Muka juya gaba ɗaya sai na ga wata mata fara kyakkyawa, sai dai fa tana da ɗan tsayi da kaurin jiki. Bayan mun gaisa ta ce mun ke ce mai gidan nan? Na ɗaga mata kai, amma dai baki daɗe da zuwa ba ko? Dan ban taɓa ganin ki ba. Ni ga gidana can. Ta nuna mini gida na biyu bayan nawa, kenan gida ɗaya ne tsakaninmu. Ta ci gaba, hala ke ce amaryar Hamad? Na sake ɗaga mata kai, sannan ta ce kin san shi ne? Ta ɗan yi murmushi ta ce nakan dai gan shi wata rana mu gaisa ko kuma in ya fito za shi wani waje. Ni ma in na fito, ko sunana ma bai sani ba amma dai na san sunan shi. Amma ke bari in gaya miki yanzu. Sunana Lamunde, ni 'yar Maiduguri ce. Aure ya kawo ni nan garin, mijina ya rasu ya bar ni da yara biyu duk maza. Sai dai fa na kusa ƙara yin wani auren kwanan nan. Ke fa meye naki sunan? Muna a taƙaice. To Muna, sai na shigo mun gaisa ko da kyau. Na ce mata to. Ta wuce na kalli Shegun na ce mishi ka san ta Shegun? Ya girgiza mini kai alamar a'a. Ni ma na taɓe baki na ce buɗe min gate in shiga. Ko sallah ma ban yi ba gashi ina son girka wani abun yunwa nake ji. Ya buɗe gate ɗin muka shiga, ni na wuce ina ce mishi bayan 40 minutes ya zo ya amshi lunch ɗin shi, ya ce to. Ina shiga sallah na fara yi, na je kicin na ɗora mana farar doya da yake dama ina da lafiyayyar miya ta kaji a fridge. Na gama na bawa Shegun nashi, ni ma na zuba na ci, na kora da juice ice tea na Chivita. Sannan na haye falon sama na je na yi kwanciya ta ina kallon tashar MBC Action. Wayata na ji tana ta kukan neman agaji. Na miƙa hannuna na ɗauko, kafin in amsa na katse. Ina kallon screen ɗin na ga miss call guda 20, duk lamba ɗaya ce ta su. Lambar kuma mai plus ce. Kiran ya sake shigowa, na danna na sa a kunne ina faɗin hello. Daga can na ji alamar saukar ajiyar zuciya sannan ya ce kin bani tsoro Muna. Ina kika shiga tun ɗazun ina ta yo miki waya baki ɗauka ba? Duk da na gane muryar Hamad ce sai da na ce masa malam ni fa ban gane mai magana ba. Yayi ɗan shiru sannan ya ce oh sorry, Hamad ne. Na ce oh na je salon ne na ma manta wayar a gida. To kina lafiya ko? Cikin mamakin shi na ce lafiya ta lau. Ko ka yi tunanin tsoro ya sanya ni na rashin lafiya ne? To ina nan babu abin da ya same ni kamar yadda ka so. Ya ja tsaki mai ƙarfi ya ce ni fa na ma mance da wacce ma nake magana. Bari dai in yi miki yaren da kika fi ganewa. Dan kada ma ki zaton wata damuwa ne da lafiyar taki. Kawai dai ina tuna cewa amana baba ya bani ke. Ni kuwa ina gudun cin amanar ki. Kin ga ya zama dole ma ya riƙa kula ko? Amma dan da tuntuni ne ma da in ta ni ne ma in kin ga dama ki tashi ki bar duniyar nan babu ruwana, tunda ba na muradin ganin ki balle kasancewa tare da ke a matsayin matata. Bari dai in yi abun da na buga kada ma in biye miki in ta surutu. Baccin ma ina da abun yi wanda ya fi magana da ke muhimmanci. Dama ina son tambayar ki ne, kin je kin buɗe account ɗin? In kin buɗe ki aiko min da lambar, in kuma baki buɗe ba to ki je gobe ki buɗe dan ina buƙatar lambar account ɗinki. Kina ji na ko? Na ce na ji. In na samu lokaci zan je in buɗe. In ce shikenan ko? Dan bana son yawan damuwa. Ya sake jan tsaki ya ce ke kika sani ai, sai an jima. Daga nan na ji dip alamar ma ya kashe tashi wayar. Ni ma tsaki ne na ce in ma ban da fitina haka kawai zaka wani dame ni da wani zancen sai na buɗe account? Ko an gaya mishi ni ina da buƙatar kuɗin shi ne da zai wani dame ni da mita? Na gyara kwanciyata na ci gaba da kallo na a hankali hankali na kwance. Bayan kwana 2 nan na je na buɗe account ɗin na aika mishi da lambar kamar dai yadda ya dame ni idan na yi. Kashe gari da safe wajen 10 ina zaune ina kalace na ji text ya shigo wayata. Ina dubawa na ga daga Zenith Bank ne. Daga na buɗe saƙon na karanta sai na zuciyata ta buga domin dai ganin kuɗin da Hamad ɗin ya sanya mini. Shi yasa ya ce in buɗe current account domin miliyan 2 ce na gani a rubuce kuma su ne cikin account ɗin nawa. Na kasa daurewa na binciko lambar da ya kira na na kiran shi nima. Ta yi ta ringing ta gaji ta katse. Na sake bugawa shi ma sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗauka ya ce lafiya dai ko? Ina wuni, yaya aiki? Na ce da shi. Ya ce ke ni fa bana son kilibibi, faɗi abin da ya sa kika neme ni. Na ce mishi to dama kuɗi ne na gani a cikin account ɗina. Shine na ce halan dai baka san ma yawan kuɗin da ka saka ba ko kuma ajiya kai a ciki. Dan ni ma ba zan yaudari kaina da cewa ni ka mallaka ma wa ba. Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce lallai Muna da sauranki, kina iya ɗaukar duk abin da zuciyarki ta baki game da su. Na ce to shikenan zan ɗauka cewa kyauta ka bani su. Don haka sai in ce na gode. Ya ce na ga alamar da hira kike son yi da ni ko yau? To yanzu bana da wannan lokaci amma an jima da daddare ki yi kira na sai mu yi.
Ki huta lafiya. Ya katse wayar abin shi, na aje tawa ina faɗin ni kuwa akan wani dalili ma zan kira ka mai hira, to mu ce ma juna me na san ma zan faɗa maka bayan na san masifa za ka min. Ji ne ana danna ƙararrawar da ke waje mai nufin ma ana bawa akwai baƙo a waje. Na miƙe na je na leƙa sai na ga wata matar da wannan matar da na gamu da ita rannan. Na buɗe mata ta shigo, ina murmushi na ce barka da zuwa Lamunde. Ashe da gaske kike za ki shigo mu gaisa. Muka zauna kan kujeru tana faɗin da gaske nake mana. Na shiga kicin ma na haɗo mata kayan motsa baki na kawo mata da juice na zo a tire a gabanta sannan muka shiga gaggaisawa. Na ce amma dai na ji daɗin gamuwa da ke, dama zaman shirin ya dame ni dan kin san ba wani daɗewa ne da garin ba. Don haka ban san kowa ba. Ta ce ai yanzu kan ma kin san samu sabuwar abokiyar zumunci tun ranar da na ganki na ga cikin na ga giccinku ke da Shegun na jikin kwanta mun a rai dan ma da ganin ki zaki mutunci. Na yi murmushi ban ce komai ba, ta shiga bani labarinta. Ni dai kam ba wata hira mai yawa nake mata ba domin dai ban cika amincewa da sakin baki in faɗi sirri na ba, amma kuma duk da haka sai na ji Lamunde ta ma kwanta mun a rai sosai dan na lura za ta iya yin mutunci da kirki, musamman ma da na fahimci daga Maiduguri take. Ga ta da ban dariya da barkwanci. Tana nan har aka yi azahar ɗakina na kai ta ta yi sallah, ni kuma na shiga kicin na shirya mana abinci. Na gama na kira Shegun na bashi nashi na kai mana namu falo, sannan na je ɗaki na kira ta ta zo muka ci namu. Bayan mun kammala cin abincin ne bata wani jima ba ta yi min sallama, sai kuma bayan kwana 2 ta sake zagayowa. Tana tafiya sai na ji gidan babu daɗi. Lallai ma mutum rahama ne. Yar hirar da na yi da ita nan duk sai na ji ina cikin farin ciki, ko don rabuwa da na yi da yin magana da mutane ne oho. Hammad da ya min alƙawarin sati ko sati 2 zai dawo shiru nake ji, har ma gashi yau Juma'a satin shi 4 kenan. Zuwa wannan lokacin kan mun yi shakuwa da Lamunde ta ban mamaki domin ta saki jiki da ni, ni ma na saki jiki da ita, kamar yadda na lura ma ta ɗauke ni ‘yar uwarta dan ba ta ɓoye min komai da ya shafe ta. Don haka yasa ni ma na saki jiki da ita sosai. Yau ma ta zo ta yi min hira don sai gab da magariba ma ta tafi. Bayan na sallaci isha na ci abinci na ɗan yi kallo zuwa ƙarfe 10 na rufe falon ƙasa na je ɗakina na yi kwanciya ta, ban wani jima ba bacci ya ɗauke ni. Ina cikin baccin mai daɗi na ji kamar ma ana shafa kumatuna. Na buɗe ido a firgice duhu ya ziyarci idanuwa na, jin an sake shafa kumatuna yasa na buɗe baki da iyakacin ƙarfina na kurma ihu tare da wuntsulawa can ƙarshen gado. Haske kawai na ga ya gauraye ɗakin, muka yi ido biyu da Hammad yana tsaye da murmushi a fuskar shi yana kallo na. Tsoro ne mai tsanani ya sake kama ni. Na shiga yin salati domin dai na san Hammad nake gani. Dan shi kam yana can America ba shi ne wannan ba. To me zai kawo shi ma cikin daren nan Najeriya? In ma zai zo na san zai gaya mini gashi nan zuwa. Ganin ya fara matsowa inda nake na ce bawan Allah dan Allah ka yi haƙuri kaga. Ganin ya miƙa hannu da niyyar kama ni yasa na sake kurma mishi ihu ina niyyar ture shi in gudu. Cikin gaggawa ya kama ni ya mini kyakkyawar riƙo a jikinsa yana faɗin Muna kina da hankali? Ni ne fa Hammad, tun ɗazun na dawo kina bacci. Shine yanzu na ce bari in tashe ki dan ki san na dawo. Ya tallafo min fuska muna kallon juna cikin ido. Ganin na ƙura mishi ido ya ce kin yarda da ni ne? Kin yarda yanzu kan ni ne ko? Na sunkuyar da kaina domin dai na gane shi ne da gaske ba mafarki ba. Takaici na ji ya kama ni ya sake ni yana faɗin koma ki baccin ki da safe ma haɗu. Na ce mishi amma dai kada ka sake bani tsoro haka dan Allah zai sa ka kama ni. Bai ce mini komai ba ya juya ya ficewansa. Na sake karanto wasu addu'o'i sannan na koma na kwanta na kalli agogo sai na ga ƙarfe 2:30 na dare. Sai da na jima kamun nan baccin ya kuma ɗauka ta. Da safe da na tashi sai na ga kamar ma mafarki ne, sai da na fita falon sama na ga Ahmad zaune yana kallon labarun BBC sannan na yarda da cewa fa jiya ba mafarki ne ba. Muka haɗa ido ya ɗan murmushi ya ce halan dai baki ma da cikakken hankali ne ko Muna? Wani irin tsoro ne gare ki da dai sai na miki kallon da dai ina miki kallon jarumar mace. Ashe ba haka ba ne, kuma abun takaici maimakon ma in kin ji tsoron ki kama salati ko karanto wasu ayoyi cikin Alƙur'ani mai girma kawai a'a sai kawai a sakar ma mutane baki ana yanka musu ihu ana ihu. To in sake ganin kin ji tsoro kin yi ihu ni kowa ma na rantse miki da Allah zan yanka miki mari. Ya ja tsaki mai ƙarfi ce za ki daina kallo na ko sai na taso da na ji dalili. Na yatsa ni fuska da baki na ce to ƙila sai ka taso ɗin zan daina. Ina ganin ya miƙe na yi ƙasa da gudu ina jin shi yana cewa ha ki bi hankali kada garin shirmen ki fa ki faɗi a banza.
Karin safe na shirya mana, ko banza dai kan Hamad yana morata ta fannin girki, dan ma ban taɓa jin ƙyashin yi mishi girki ya ci ba tun a gida Kaduna, kuma haka nake, dan ni girki kan ma baya bani haushi, ina kuma son yi a ce ma yayi daɗi, ina jin daɗi. Lokacin da na kawo kalacin falon sama baya ciki, na aje na koma ɗaki na sheƙo wanka na kwalliya sosai ne, ba wai dan ganin Hamad ba, dama can ni ina kwalliya ta ba ko ba dama ba inda zani. Riga da siket ne na saka na wani material fari mai tsantsi, sai ratsin flowers jajaye da aka yi mishi. Na feshe jikina da turare One Love, sai body spray ɗin Touch Me. Nan da nan na ɗau ƙamshi na fito falon, na iske shi zaune sanye cikin ƙananan kaya, jeans da farar t-shirt mai tsalle-tsallen blue. Kalace na iske yana yi. Tunda na shiga na zauna yake bina da kallo, ya gaji ya ce, "Ashe dai wani lokacin ma kin ɗan iya kwalliya, da farko ma ban gane ke ce ba fa. Ga ƙamshi mai daɗi kina yi." Kai banza nai da shi. Na ci gaba da cin kalace na. Muka gama na kai kayan kicin na wanke na gyara wajen. Ina shigowa ya miƙe ce, "Zo mu je ɗakina in baki wani saƙo." Ya wuce ya shigewar shi kamar ma ba zan bi shi ba. Sai dai na bi bayan nashi ni ma na shiga. Ina shiga wani ƙamshi mai matuƙar daɗi na shaƙa. Na lumshe na buɗe idona ina kallon ɗakin. Shi dai Ahmad na yarda ma ma'abocin tsafta ne da son ƙamshi. Ɗakin shi kam ko na ma ba zai nuna mishi gyara ba. Ga ƙamshi da sanyin AC, abun ma kan ba a cewa komai. Ya ce, "Shigo ciki sosai mana." Na matsa zuwa bakin gado na tsaya. Ya janyo wata akwati ƙatuwa ya ce, "Ga tsarabar America nan na yi miki. Ko da yake mu je ɗakin naki." Ya kinkimi akwatin ya gaba, na bi shi a baya har zuwa ma ɗakina. Muna shiga ya buɗe akwatin a tsakiyar ɗakin ya ce, "Zo ki gani in sun yi miki." Na matsa inda yake na duƙa ina duba kayan. English wears ne da kayan sawa. English wears ne da kayan sawa, sai na bacci na 'yan ƙananan abubuwa masu ban sha'awa. Gaskiya in na ce ma ba su birge mini ba to na yi ƙarya. Ya ce, "Yaya, sun yi miki?" Na ce, "Sun yi, na gode, Allah ya sanya alkhairi." Ya kuma ya yi saurin katse da cewa, "Ni fa ba na son kina yi mini godiya tunda ba dan ke ne ba. Dan ma kada ki yaudari kanki da cewa saboda ki ji daɗi na yo miki su. Sai dai ki bari duk lokacin da na nishaɗantu na yi wani abu don ni zan faranta miki rai. Kin yi godiya a lokacin, kya yi godiya a lokacin. Kin san da ƙyar dai in akwai lokacin ko? Ko ba haka ba ne?" Na ce, "Haka ne." Ya miƙe ya nufi wajen akwatin lefen da ya yi yana faɗin, "Ni dai Muna sai na kamar ma baki taɓa ma buɗe akwatin nan ba ko? Don haka a zo yanzu a buɗe a gabana, ki ɗauki kayan da za ki kai ɗinki, mu je yanzu mu kai." Na yi yadda na ce masa, sai dai in na buɗe akwatin zan ma duk lokacin da na nishaɗantu ne wani abun sai in faranta miki rai. Kin yi godiya a lokacin wanda kin san da ƙyar dai in akwai lokaci. Ko ba haka ba? Na ce, "Haka ne." Ya miƙe nufi wajen akwatunan lefen da ya yana faɗin, "Ni wai Muna sai na ga kamar ma baki taɓa buɗe akwatunan nan ba ko? Don haka zo a yanzu ki buɗe a gabana, ki ɗauki kayan da za ki kai ɗinki, mu je yanzu mu kai." Na yadda ya ce, sai dai fa ina buɗe akwatin zannuwa na tsaya ina kallon ikon Allah. Turmi 50 ne a ciki, atamfofi duk babu ƙarama da super turmi ne a ciki, atamfofi duk babu ƙarama, dan super wax exclusive guda 10 ne cif. Sai irin su Holland da English Works was wayyo Allah. Guda 10 ne cif, sai irin su Holland da English was. Sai leshi kuma da ban san kuɗin su ba, na san dai akalla ba ƙasar ba za su kai 20,000. Sai su material da shadda. Akwati mai bi ma wannan kuma kayan shafawa ne danƙare a ciki. Na uku kuma saitin takalma ne da jakar su kala 15. Sai akwati na huɗu sai kuma dogayen riguna ne da geluluwa. Na biyar da underwears, sai dai ɗan kit. Saitin 'yan kunne ne dan Saudiya, saitin ɗan kunne ne ɗan Saudiya da ɗan Dubai, English gold zuwa silver, su ma nan ina tunanin miliyan uku uku suka ce. Lamarin nan fa ya ban mamaki, ya daina bani tsoro. Anya wannan irin lefe shi Ahmad ɗin ya yi mini saboda me ya kashe wannan kuɗi haka, baccin ya ce baya sona. Asali ma dole ce a kai mishi. Jin maganar shi ne yana cewa, wata kan dan kin ga kayan masu irin na abun nan shi yasa ma kuma lokacin buɗewa ma kika gani baki tsaya kika buɗe ba ko? A zuciyata na ce lallai fa kuma mai araha cikin kayan oho, wato don na ga kaya mai araha shine zai faɗi wannan magana. Ya kuma cewa kina son A ɗinka miki su duka ko za ki raba biyu? Na kalle shi na ce, ai kuma ko hauka ne ya kama ni, ai ban isan ce zan ɗinka wannan ba tukunna. Na dai ɗibi rabi in ɗinka, ko su ma in ajiye maka. Ya harare ne ya ce, da kina zaton ni zan biya miki kuɗin ɗinkin? Lalle ma ki sake lale. Na ce to. Na bar ku yi haƙuri, duka duka a nan gurin zamu dakata. Zamu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Shirme ya fara shiga ciki, ku yi haƙuri ko Bintu yi haƙuri ga wannan ɗin.